Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Isa alaihi salam. Sai Malam Wahabu ya ce, yayin da lamarin Annabi Isa alaihi salam ya shahara da cewa yana raya matacce ya warkar da makahu da izinin Allah, sai Yahudawa suka taru suka je wajensa suka ce, mu ba za mu yi imani da kai ba har sai ka raya mana Uzairu. Sai ya ce da su, a ina kabarinsa yake? Sai suka kai shi inda kabarin yake. Sai yi sallah raka'a biyu ya roƙi Allah ya raya masa Uzairu. Sai aka ga kabarin yana buɗewa a hankali a hankali. Sai ga Uzairu ya bayyana, gashin kansa da gemunsa sun yi fari. Sai ya ce wa Annabi Isa alaihi salam, ya ɗan Maryama, wannan shine abin da za ka yi mun? Sai annabin Allah Annabi Isa alaihi salam ya ce, mutanenka ne suka ce ba za su ba da gaskiya da ni ba har sai na tashe ka. To daga nan sai Uzairu ya tashi zaune ya ce, ya ku jama'ar Banu Isra'ila, ku yi imani da manzancin Annabi Isa, ku bi addininsa, shi akan gaskiya yake daga Ubangijinsa. Sai Yahudawa suka ce da shi, to ai mu kafin ka mutu mun san ka saurayi ne, kai matashi ne mai baƙin gashi, ya muka ganka haka ya yi fari fat? Yayin da Annabi Isa ya ce mun tashi da izinin Allah, na zaci tashin alkiyama ce, saboda haka ya sa nan take kaina da gemuna suka yi fari. Yayin da Annabi Isa ya raya Uzairu da mu'ujizarsa, sai mutane da yawa daga cikinsu suka ba da gaskiya da shi. Sannan daga bisani sai ya roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala ya mayar da Uzairu matacce kamar yadda yake. An ruwaito daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ce, Hawariya sun faɗa ga Annabi Isa suka ce, shin Ubangijinka zai iya sauko mana da ma'ida daga sama? Sai ya amsa musu ya ce, ku dai ku ji tsoron Allah sannan ku ba da gaskiya in kun kasance muminai. Sai suka ce, lallai mu mun ba da gaskiya. Sai annabin Allah Annabi Isa ya fita ya shiga sahara, ya yi ta kuka yana kaskan da kai ga Allah yana cewa, ya Ubangiji, ka saukar mana da ma'ida daga sama domin ta zama idi ga kowa daga farkonmu da na ƙarshenmu, ta kasance aya daga gare ka, ka azurta mu, kai ne fiyayyen mai azurtawa. Sai Allah ya yi wahayi gare shi ya ce, ni zan saukar da ita gare ku, amma wanda duk ya kafirta a cikinku bayan wannan, hakika zan yi masa azaba, azaba wanda ban taɓa yi ma wani ba a cikin talikai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan tarihi na Annabi Isa alaihi salam wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Za ku iya subscribing ɗinmu domin samun ingantattun tarihi wanda ya jibanci annabawa da daulolin sarautu na yankin faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.